Kuma ran Laraba ake farawa. A yi Laraba, a yi Alhamis, a yi Juma'a, a yi Asabar, sai a yi sadaka. Kuma ana so ya zama abin da za a yi sadaka da shi yanka za a yi. Wannan billahi wal azim sai ka motsa buƙata duk girmanta, duk da yana da nauyi. Salati na sha yi muku maganarsa a baya cewa za mu ba da shi, za mu ba da shi. To yanzu ne lokaci da ya dace da za mu yi maganar shi. Wannan salati shi ake cewa as-salatun nariya. As-salatun nariya, amma asali as-salatu taziya ne. Ga mai salatin shine wato Sheikh Al-Arif Billahi Ibrahim Tazi Al-Wahrani. To me yasa ake ce mata salatun nariya? Saboda tana ije wutar fitina. Wato idan fitina ta taso, ko a kasuwa ne ko a gurin aiki ne aka kunno maka wata fitina wadda za ta yi awon gaba da kai, to ana ishe fitina da ita. Ko a family ne wata rigima ta taso ta gado ko ta wani abu, ana ishe fitina da ita. Sannan kuma akwai wani adadinta, idan dai buƙata ba za ta biya ba to ba za ka iya yi ba. Eh, ba za ka iya yi ba. Zan faɗi shi shima wanda Allah ya sa yana da rabo sai ya ɗauka. Sannan har akwai adadinta da suke badawa dan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Shi sigar salatin yadda yake: Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqda bihi al-hawa'iju wa tunalu bihi ar-ragha'ibu wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Haka sigan salatin take. Allah kai salati salati cikakke, wa sallim salaman tamman, kai gaisuwa gaisuwa cikakkiya ala sayyidina Muhammadin, su shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alladhi tanhallu bihil uqad, wanda duk wani dabaibayi da aka yi wa mutum, duk wani kulli da aka yi wa mutum, to albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan wannan salati, to wannan kulli ya kwankwanci. Ƴan uwa almajirai sun san kulli dabaibaye ka. Idan aka dabaibaye ka, aka yi maka asirin uqad, aqad, shine wa min sharri nafathati fil uqad. To idan aka yi maka aka dabaibaye ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani abu naka da zai tafi daidai. Sai an tsare ka ga barin iyalinka, ba za ka dinga iya zuwan musu ba, an ɗaure ka kenan. Harkokinka gaba ɗaya a ɗaure su, abubuwa ba za su dinga yiwuwa ba da shauransu da shauransu. To sai ka ce wannan da irin wannan uƙadu ɗin da aka ƙuƙƙulla na makirci da na sihiri da waye suke warwarewa saboda albarkarsa. Wa tanfariju bihil kurabu, sannan baƙan ciki suke yayewa saboda shi. Wa tuqda bihil hawa'iju, buƙatu ake biya saboda shi. Wa tunalu bihir ragha'ibu, ake samun duk abin da ake kwaɗayi saboda shi. Wa husnul khawatim, ake samun kyakkyawar cikawa saboda shi. Wa yustasqal gamamu biwajhihi, kuma ake neman shayarwa saboda albarkar zatinsa alkarim mai girma. Wa ala alihi, wannan salati ya tabbata bisa alayensa wa sahabi da sahabbansa, fi kulli lamhatin, a dukkan walƙawa, wa nafasin, a dukkan numfashi, bi adadi kulli ma'lumin lak. Duk sanda ne salatin nan ɗaya, Allah ka ninka shi adadin duk abin da ka sani. Wannan shi ake cewa as-salatu nariya, shi ake cewa as-salatu taziyya. To ya ake yin isti'malin sa? Yanda ake isti'malin sa na gaya muku, akwai adadin da in dai ba za a baka ba za buƙatar nan taka ba za ta biya ba, to ba za ka yi ba. Wato adadi ne ake yin sa 4444. Amma da yawa daga mutane ba su san yaya ake amfani da wannan adadin 4444 na damdama ba. To yanda ake, a kwana 4 ake yin shi, kuma ran Laraba ake farawa. A yi Laraba, a yi Alhamis, a yi Juma'a, a yi Asabar, sai a yi sadaka. Kuma ana so ya zama abin da za a yi sadaka da shi yanka za a yi. Wannan billahi wal azim sai ka motsa buƙata duk girmanta, duk da yana da nauyi.
1111 ake a yi ran Laraba 1111, a yi Alhamis 1111, a yi Juma'a 1111, a yi Asabar 1111. Kaga adadin ya haɗu 1444. Da yawa sun zaci cewa 1444 ɗin a rana ɗaya ake ko a'a, haka ake yin sa kwana huɗu: Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, 1111 kullum tsawon wa'innan kwanakin. Bayan ka gama sai ka yanka akan buƙata, duk girman ta sai ka motsa ta, yana da ƙarfi. Sannan siga ta biyu ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ƙafa 100. Ana yin shi ƙafa 100 don ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai ka roƙi Allah, to zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafarki insha Allah. Sannan akwai sigansa 313 wadda ake yi don biyan buƙata kuma don kashe wuta. Fitina ta taso kana so ta mutu, wata rigima ta taso maka a cikin harkokin ka, ka yi ka dinga yin ta don ka kashe wannan fitinar ai shiru. Ko rigima ce ta kuɗi, ko rigima ce ta wani abu da aka yi na kuskure a ma'aikata kuma ake so a ci zarafinka, ake so a yi ma ba daidai ba, to sai ka yi wannan 313, insha Allah Tabaraka wa ta'ala wannan magana za ta mutu. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.